أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
والقيام بالنفس.
To sai kuma wadatuwar Ubangiji ga zatinsa. Allah subhanahu wata'ala kamar inda aka sani a sirrin zatinsa alganiyu ne, ya ce nahanu aganiya wa antumul fuqara, ya ce mu ne mawadata ko miskinai ne ko ne mu buƙata. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi a sirrin zatinsa ya wadatu. Abinda Allah ya tsara ya ce da annabawa gaba ɗaya da manzanni gaba ɗaya da mala'iku gaba ɗaya na sama da na duniya, manzannin da mala'ikun masu zama kawai, an gane, da sauran mutane baki ɗaya da sauran aljanu gaba ɗaya, a tattaru a bigire ɗaya a bauta wa Allah shi kaɗai, bai ƙaru ba kamar da ƙwayar zarra. Inda aka samu Allahu haka yake Allahu. To kaji sufa Allah. Shi sa an ka bauta Allah kanka, wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi inna Allah la ghaniyun anil alamin. Haka dama ya ce in kun yi ƙoƙari ku kan kaiwa, ni na wadatu ba ruwana da ku. To ba abin da zaka yi mai karu. Ai kaga shi dama ana ai gama da kowa. Yace idan annabawa gaba ɗaya da manzanni gaba ɗaya da mala'iku na duniya da na sama gaba ɗaya da mutane gaba ɗaya da aljanu gaba ɗaya suka tattaru gaba ɗaya suka bijire min, suka ce ba su yadda ne ba mai bauta min ko ɗaya, ya ce ban ragu ba, inda nake haka nake. Shi sa bautarsa ba ta ƙara, sabansa ba ya rage shi. Ice da annabawa gaba ɗaya da manzanni gaba ɗaya da mala'ikun gaba ɗaya da manzannin gaba ɗaya da mutane gaba ɗaya, an gane, da aljanu gaba ɗaya su tattaru, kowa ya roƙi Allah ma abin da ya fi ƙarfinsa, ya ce in ɗauka in bashi. Kamar ka ce Allah duniya nake so duka ne kaɗai, sai Allah ce za mu kwashe kowa mu baka ita. To a ce kowa haka Allah ya ba, to aljannar da za a bai kowa kamar duniya take, kuma taka ce kai kaɗai. Kuma amma annabi ya ce wallahi bai zata akwai ɗan wuta ba da ya shiga aljanna ya gani. Yace ya zata ba ɗan wuta, kowa sai ya shiga aljanna, saboda girmanta da wadatuwarta sai ta kai Allah ya kirkiro maza fa da mata sannan ya cika aljanna. Duk ki gama bai kowa ga ta nan, annabi ce ba kowa a cikinta. Ka ji bayan da take, ka san shi algani mawadaci. Shi sa ce kowa in ba shi abun ma da ya fi ƙarfinsa, in tattara kowa in ta cewa kunwa na kun gawa na kun gawa na kun gawa na kun. To shi kun kawai zai ce abin ya same ka. Ice duk in tattara in baku. Ice bai tauye wani abu daga cikin taska ta la ilaha illallah ba. Annabi Muhammad alaihi salatu wasu ice kamar abin da inda zai tauyaya bai fa a haɗa ruwan duniya, ka ɗauko allura ka tsoma ka zare, ta rage wannan ruwan? To haka taska Allah take, ita ba ta raguwa da inda ka tadda ita haka take. Shi yasa ce ba a ƙara shi ba a dada shi. Allah ya samu dace. To shine wadatuwar Ubangiji ga zatinsa, shi baya buƙatar komai a gun kowa. Allah ya samu dace. Na'am.
ضده الاحتياج إلى المحل.
To kishiyar wadatuwarsa, saboda wadatarsa, a ce ridduha kishiyarta ihtiyaju ila muhallin, a ce Allah ya buƙaci wani waje da zai tsaya ya zama lalle a nan yake, in ba shi da nan ba shi da gida. An gane? To ba haka Allah yake ba. Shi Allah yana ko ina, ko ina akwai Allah. Kuma na taɓa faɗa na ce da Allah ya ce Ar-Rahman alal arshi istawa, Allah ya daidaita akan al'arshinsa kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Aka tambayi Shak Imamu na Malik, Imamu Darul Hijira radiyallahu anhu, ya ce istiwa'i ma'lumun, ya ce istiwa'i daidaito kowa ya san shi, wa kaifiyatu majhulun, duk wanda isan kaifiyan da Allah ya akan daidaita ya ce jahili ne, babu shi. Da akwai wanda ya sani, Annabi Muhammad, shi da ya je ga Allah din shi zai ga yadda Allah ya daidaita din. An gane ai. Yace wasu ala anhu bid'atun, Ice kuma tambaya akan yanda Allah din yayi, annabi ya ce bid'a ne. Wannan bid'a ta fi kowace ƙarfi, ta fi kowace ƙarfi.
Na'am.
Ka ce sai ka gano yaya Allah yake, sai ka tono yanda yake, to ba kai saka tono ba.
Gaskiya.
To annabi ne je tattona ya gan shi, amma ya sayar ba.
La ilaha illallah.
Ai kaga da shi annabi ya zuwa zai ce tukun sai da na gan shi a kaza da kaza, sai ce wallahu a'lam. Shikenan magana ta gare. To tunda annabi bai faɗi yanda ya kaifiyarsa a al'arshi ba, wake da ilimi faɗi wannan? Shi sa duk wani wanda zai faɗi magana ƙarya zai maka, in dai akan kaifiyar Allah ne bai sani ba gaskiya. An gane ai. Tunda ma'arifa ma an ta je gun da ruwa fa take ta koma buɗe ta tsaya. Sai Allah ya bata dama ya ce to ba nan za ki shigo ba, iyakacin ki na ya azana mata dan wani waje. Ta yi wusuli da Allah ta dawo, shikenan ta fana'i ta bakai. Haka ba ake yi ba.
Na'am.
Shi sa na sha gaya muku, yawanci abin da zai sa ka ga yawanci wato manyan mutane suna sa yara irin wannan abu.
Na'am.
Shi ma'arifa abu ne zo garaɓasa. Ka san garaɓasa?
Na'am.
Abin da ake sayar da shi miliyan 100 da sai a ce ma 10,000. To sai Allah kowa ya san shi ai, ko ba haka ba? Yawwa, sanin Allah ya zo a wani irin abu. Shi sa Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi tsare-tsarenta da dokokinta da abubuwa, sai muka saki hanyarta.
Amin. Radiyallahu ta'ala.
To tunda muka saki kaga ba za mu ga gacin da muke so mu je ba. Shi sa su wa'annan bayan Allah, tsoron Allah da sanin girman Allah da jin nauyin Allah da sanin kunyar Allah da san Annabi Muhammadu alaihi salatu, da sanin girman Annabi da martabarsa da darajarsa da rahamaniyar da Allahu ya bashi, suka riƙe sai ta kai su ga haka.
Sallallahu. Mm. Gaskiya.
Sai an ka riƙe su kai ma ka rabanta.
Na'am.
Da ka kama sukan sai Allah wulakantar da kai kai ma. Wannan manyan bayan haka suke, wannan bai san su, wannan bai san su ba. Haka tafiyar su take, domin sun tsabtace ruhinsu akan la ilaha illallah. Ka kai ko da kake buju buju kana kace kace ka tinkaro ina Allah ya ƙyale ka ba zai ƙyale ka ba. To ka ji dalili. Shi yasa to su sun yi wa abun sani kyakkyawa. To shi yasa ka tsarin abun sai i bambanta, tafiyan ma duk sai ta zama wata iri. Yasa ko mutum ne zai ce da ni na so tarbiya in bai, sai ce aka iya. Sai fa ka zama wali.
Na'am.
Wallahi sai ka zama wali kake wusuli da Allah. Sai ka zama waliyin Allah. Har yadda za a baka sai ta kai ga wali. Dokokin da za a gaya ma sai ta kai in ka riƙe su wali za ka zama. To kai kuma kan kai wannan wali ta sai ka faɗo. Sai ka faɗo. Shi yasa sai ka ƙara ganin girman su da darajar su. Sai ka ga kai lalle wa'annan sun yi tafiya. Ko ba haka ba? To ka ji dalili. Allah ya samu dace. Na'am.
أو الموجد.
Ko kuma awul mujidu, ko samuwa mai, ko shikenan, ko kuma samuwa a ce ai ga inda aka taɓa samun Allah waje ɗaya babu shi. An gane. Na sha faɗa, Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi.
Na'am.
Allah yana tsakanin nan ɗinka da nan. Yanzu ka gani Allah yana nan ɗina, kai ma yana nan ɗinka, kai ma haka, kowa nan ne yana nan ɗinka, ko ba haka ba?
Ƙara lafiya.
Shi haka ya faɗa. In na tashi na shiga ciki, na shiga da abina. Wallahi ba haka wani.
Ƙara lafiya.
Kai kuma kana nan zaune, kai ma yana nan tare da kai. To kaga kenan sanin Allah wata irin abaci. Saboda me? Saboda shi ya gaya ma haka a Alƙur'ani. Kuma an ce Allah ya ce a Ƙur'ani, to an rufe. Kai dai ba za ka ja da wannan ayar ba, ko ba haka ba? Kuma ya ce in kuka zama ku huɗu, Allah ya ce ni ne na biyar. In ku ne na biyar, ice ni ne na shida. In ku ne na shida, ya ce ni ne na bakwai. Ba a sa na azirin girga. A ce ɗaya, biyu, uku, Allah na huɗu, kai na biyar, sai a ce to a zara ɗaya, mun zara Allah baya nan kenan. Shi yasa shi in an ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai a ce shi ne na shida. In kun kai bakwai, in kun kai dubu, shi ne 1001. In an zara kowa shi yana nan, kuma in ka tafi ya bi ka. Ka ji bayin da Allah yake. To kaga shi yasa shi sanin Allah a tauhidi yake da wahala. In baka gama fahimtarsa ba shikenan sai a samu matsala. Allah ya samu dace. Yawwa.
والوحدانية.
Sai kuma kaɗaita sarauta, ma'ana Allah shi kaɗai ne a cikin tsarin mulkinsa. Yawwa.
ضدها التعدد.
Kishiyar ta ƙididdiga, a ce Allah su su kaza ne, a ce Allah ya su biyu ne ko su 10 ne ko su biyar ne. Ya ce law kana fihi ma alihatun illa Allahu la fasadata. Haka Allah ya ce.
Yace ai da muna da yawa ko bayina da kun ga tsarin halitta ma ya ɓaci ai. La fasadata da ya ɓaci. Yace wancan Allah sai ce mutane na koraye zan kai wani iri zaka. Wallahi alloli. To kai ka yadda kai irin wannan wancan Allah yayi, ai naka daban zaka kirkiro. Yace amma saboda ni kaɗai ne sai ne abin da na ga dama a cikin bayina. To ka ji dalili. Shi yasa wannan isan Allah ya fahimci addinin Allah sai yake hada da tauhidi. Shi tauhidi ina sa zuciya ta wanke ta kuma setuwa a zuciyar bawan Allah. An gane ai. To ka ji tsarin ta. Shi yasa idan aka ce fannin sanin Allah ne baka fahimci Allah a yanda ya kamata ka fahimce shi ba, to a nan ne sai a samu 'yan matsaloli 'yan ƙanana ƙanana har zama manya. Har ta kai ma kana nema ka gaya Allah ɗin wata magana da bata kamata ka gaya masa ba. Yawwa, to ka ji dalili. Shi Allah alwahadaniya, shi kaɗai ne a sifarsa, shi kaɗai ne a mulkinsa, shi kaɗai ne a isarsa, shi kaɗai ne a ikonsa, shi kaɗai ne a ɓuyansa, shi kaɗai ne a filinsa. Dama haka yake. Kaga tun da yana da wasu sifofi daban-daban, kuma in ya gaya ma zai ce ma kaza ne. Da Yahudawa suka zo gun annabi haɗe da su kafiran Makka su Abu Jahal, suka ce wai kai shi Allah nan naka na gol ne ko na dinariya ko na diamond ko na itace ko na tabo ne ko na dutse ne ko na kaza ne? Sai ce duk ba ɗaya. Ya ce wa'annan da kuka faɗa ba tarkace ne bayan Allah ne. Sai Abu Jahal ce a'a, muna da Lata, muna da Uzza, muna da Hubal, muna da Manata, muna da Ya'uka, muna da Buwana, muna da Nasara. Kuma dama duk wa'annan Qur'ani ya zo da sunayensa a cikin Alƙur'ani, wasu a cikin suratul Wan Najmi iza hawa a ciki suke. Lokacin da annabi ya faɗe su, aka wasu abubuwa suka faru, aka kau da su buɗe, aka faɗa, aka yi sujada. Sai aka je da Abu Jahal, ai ya faɗi Lata da Uzza ya faɗi, shi ma yana na ya sujada. Sai suka to gaba ɗaya suka faɗi. Sai Abu Jahal, sai annabi ce to ai mu ga Allah muka yi wa rabbil alamin. Allah ne ya ce mu je mu duba, ya kifar da su mu faɗi gabansa, ya kifar da su mu kuma faɗi, ku je ku duba. Ana shiga Ka'aba duk ga sun kibe. Sai ce to Allah da yake mai kake mu shi muke sujada. To gaya mana Allahn ka wani iri ne. Shi yasa na taɓa cewa duk sura ta Qur'ani akwai manzon Allah a ciki. Sai yake cewa da ni wai qul huwallahu ba, nace au. Nace ai ita ce ma a farko wacce ma da sa Abaza ka zo gun annabi suka tambaye shi yaya Allah ka yake siffata mana. Me Allah ya ce curo Jibrilu. Allah ya ce Jibrilu, Allah annabi ya ce Jibrilu, Allah ya ce a siffata kansa da kansa. Sai ce to ka je ka gaya masa, ya gaya musu. Shi zai gaya musu. Ya ce kul, magana manzan Allah kenan. Ka ce huwa, shi wanda suke tambaya, Allahu sunansa Allah. Kuma Allah ahad shi kadai. To shi ne a nan aka yi ta tambayoyi, suka yi ta tambayoyi wani iri ne, ya ce ai shi Allah baya motsi, baya rashin motsi, ba a daskare yake ba, biya taro ba kamar bishiya. Ganyenta ya dan motsa, icenta baya ma rasa, a dunkule yake kawai. Kuma Allah ba dankam yake kamar dutse ba. Yi ta ba su siffa Allah iri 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 iri. Abajal da ikai ƙarshe sai ce to anya da shi ko kai. To ai kafiri ne shi. Ka gani mu'mine ko kuka suka rinka yi. A nan suka zo da bawansu Bilal, ikallaci manzo Allah, sai ya naɗi qul huwallahu ahad a bakin annabi. Shine fa asalin aka tafi da shi, a nan ma ya tsinci qul huwallahu sa. Su da suke iyayen gidansa amma sai aka sa musu attabi suru am gadda basira ta kalkaza. Sajaya rasulullahi ahmada fauqaza. Iza shi aminhu khairul lam yan a an iza. Badi'u sajaya fa huwa bazalun wala aza wa mannun wala mannun wa safahun wala atab. Eh, manzon Allah kenan. Shine mai kyautar da in yi baka ya san ka karɓa, an zaka lafe ce zo ma kari kake so a ƙara masa. Eh, shi haka yake yi, kyautar da ba tsoron talauci kenan. To kaji, saboda haka wannan ta sa sai nuna wa su Abajala abubuwan da ake buƙata a kansu. Ku kuna manya ba ku yadda ba, ga yaron ku bawa shi ya karɓa ya zama ɗan aljanna, ko kun koma ‘yan wuta. Ka san wannan zaɓin Allah ne. Kuma kamar inda karatun da muka yi a baya, Annabi ya aka ce ma kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyarin.
Nan
Ka ji ba shi annabi. Shi zaɓaɓɓe ne, ɗan zaɓaɓɓu, ɗan zaɓaɓɓe, ɗan zaɓaɓɓu, ɗan zaɓaɓɓe, har ya zo kan zaɓaɓɓu ya fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji ba abin da Allah yake masa. Kaga dai Allah ya samu dace. Na'am.
Wal qudratu.
Wal qudratu, inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Allah mai iko ne akan komai, ba abin da Allah bai da iko a kansa. Komai Allah ina da iko a kansa. An gane ai. Yawwa, shi ne ce al qudratu, Allah mai iko ne ala kulli shay'in akan kowane abu. Amma me?
Idduhal ajzu.
Kishiyar ikon a wajen Allah shine al'ajazu, gajiyawa. A ce ga Allah ya gajiya akan wani iko da ba zai ba, babu shi. Kowa Allah ina da ikon ya sarrafa. Me yasa da ya tashi ya mala'iku sai ya ce mun halicce ku ba ku da zuciya, kuma wasu daga cikin ku za mu tsaye da su a tsaye za su yi mana ibada. Akwai mala'ikun da tunda Allah ya kirkiri duniya kawai a tsaye suke a fada Allah, kawai sun tsaya cak, shine ibadarsu. Akwai mala'ikun da Allah ya ce ku kuma ruku'i za ku yi mana, ba ma so ku dago daga ruku'i, shine ibadar ku. Wasu kuma a sujada suke, ba sa dagowa, suna gaban Allah. Tun da Allah ya kirkire su, tun ba duniya suke a gaban Allah, goshin su yana kasa, ba su dago ba sai an tashi alkiyama, shine ibadar da za su yi Allah. Wasu kuma a zaman tahiyya suke, suna tsarkake Allah da manzon Allah har zuwa tashin alkiyama.
Sallallahu.
To kaji bayan da suke. Shi sa annabi ce ya je ya ga mala'iku suna sallah, amma an ba mu sallar da ko su ba sa irin ta. Mu sunkuya mu tashi, mu sunkuya mu tashi, mu gama mu tashi mu tafi sha'anin mu, mu dawo mu ci gaba da yinta. Su ko haka aka ce su tsaya tak, haka ake buƙatar yin su. Kaga sai mu gode wa Allah. Alhamdulillah, Allah samu dace. Na'am.
Wal iradatu.
Wal iradatu shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kaji nufin Allah shine in yi nufi zai yi abu, ya ce abun zamo, ya zamo ko ya rinka zamowa yanda yake so ya zamo, ya zamo. Shine kun fayakunun Allah, shine irada. Kuma sannan da ya tashi da al-qudratu da al-iradatu sai Allah ya jona su. Yace mun yi bayinmu, amma bayin da muka yi mun ba su wani abu guda biyu, dan kulle mun can saboda iska tana bugo shi. An gane ko? Sai Allah ya ce duk bawa zai miƙar da ƙafarsa da ƙudura, haka ɗin nan ƙudura ce ta Allah. Sai ka ajiye da irada, ikon Allah da nufin Allah. Duk mutum na duniya a haka yake. Ko yanzu zaka tashi ke tafiya, wa'annan biyun ba sa rabo da kai. In ka ga sun rabu da kai ka mutu.
La ilaha illallah.
Ƙudura, irada, iko da nufin Allah.
Na'am.
Sannan Allah in ka taka ka ɗaga ƙudura ka ajiye irada, sai Allah ya sa sai su saman ka, sai su nuna ma ka fito daga gidanku inda za ka, sai a washe kwakwalwarka, ka ta zama wata iri.
Na'am.
Sai Allah ya nuna ma can za ka je ka san gun, ka je ka dawo ka san gun.
Na'am. La ilaha illallah.
In ka gaba kai wannan ba, an taɓa ɗan memorin ka. Eh, haka Allah ya mana tsarin fa, ya ba mu wata irin ƙwaƙwalwa wata iri. Duk inda za ka je in ka san gun, ka san gun.
Na'am.
In ka ga baka san gun ba, dama baka sani ba. Kuma kana zuwa sai Allah ya wayar da kai ce wajen kaza ne, sai ka gane gun. In an ce ka koma sai ka kai kanka. Ka ji tsarin Allah. Kaga wannan duk Allah ne ya sawa mana mu bayinsa, wanda su mala'iku ma ba a sa musu haka ba.
Na'am.
Mala'ikun Allah ba a sa musu haka ba. Allah ka samu dace. Na'am.
Idduhal karahatu.
Amma kishiyar wannan shine alkarahatu, tilastawa. A ce ga wani abu da Allah bai nufin yinsa ba a sa shi yayi, to ba zai yi ba. Shi ba a sa shi, ba a hana shi. Abin da ya daidai ne mu muke kuskure. Shine tsarin Allah. Kaga wannan dama duk mai imani ya san wannan. Ko karatunka bai zo ba, in ka karanta ka ce haka ne, haka yake dama. Ko ba haka ba, dan akwai karatun da ba sai ka yi shi ba za ka gane abun nan haka ne, kaza ne, an gane ai. Yawwa, na'am.
Wal ilmu.
Wal ilmu, sai kuma al ilmu shine ilimi. Allah ya siffata ya ce inna Allah alimun bi zati sudur. Allah inna Allah alimun bil ibad. Allah inna Allah kaza duk ya siffata kansa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la, haka dama Allah ma ya ce. Sai ya siffata kansa da ilimi. Annabi Adam da mai Allah fifita cikin mala'iku ilimi ba shi, wa allama Adam al asma al husna. Allah ya sanar da sunayen ‘ya'yansa tun daga kansa har zuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya an sanar da Adam. Sannan aka jera mala'iku, Allah ya ƙi musu suna sai ya sanar da annabi Adam sunansu.
Qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum, ku bani labarin sunayen wa'annan in ku masu gaskiya ne. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma innaka antal alimul Hakim. Sai suka yi tawazu, suka ce mu jahilai ne Allah. To haka suka ce la ilma lana illa ma allamtana, ba mu da sanin komai sai abin da ka san da mu, innaka antal alimul Hakim.
Na'am.
Allah kai ne masani gwani mai hikima ga wanda ka bai ilimin ka. Qala ya Adamu, me gaba? Bi asma'ihim falamma anba'ahum. To me Allah ya ce? Inni a'lamu. Shikenan magana ta kare. To kaji yanda Allah yake. Yace Adam to ba su labarin da sunan nasu. Suna ba su, ya ce na gaya muku na san abin da ba ku sani ba. To ka gani kai ne fa da sunanka ba a yi ma suna ba, wanda ya kirkire kan bai baka sunan ba, ya zaka ce da kanka? Eh ka ce dunku. Don ba ka to ya zaka ce da kanka? An yi ka ba suna, wanda zai sama sunan bai sama ba. Kaga ba iyaye ne suka haife ka bare a ce ai baba ka ta sama ko babanka. Mala'iku ne ba su da uwa ba su da uba, su ba mata ba su ba maza ba, su ba wasu mushkilin ba. Haka suke ba da ƙarfe Allah ya su. Yanzu wannan ƙarfen me zaka ce masa? Ba ka san abin da zaka ce ba, sai dai a tambaye mai shi. Eh wala ba zaka ce masa. To ka gani karafuna ne, wani na gold, wani dinariya, wani diamond, wani lu'ulu'i, wani bakin ƙarfe, wani tagulla, da su Allah ya kirkiro mala'ikunsa. Kuma da yake Allah gwani ne sai ya sa musu ruhi, suna ji, suna gani, suna komai. Kamar inda kai da Allah ya tayi sai ya ce min ayi shay'in kalaka min nudfatin kalakahu faqaddara summa sabila summa amatahu summa idza sha'an, sai ce kalla lamma ya qadi ma amara. Sai ce kai mai uwa da uba da digon mani na halicce ka. Kaga Allah kai ya sanar da kai, ko ba haka ba? Annabi kuma ya ce idan mani ya shiga wannan zai zama ɗa, sai hannun mala'ika da ake cewa arham, ita kuma ya far rahim, shi kuma Allah ar-rahim. Kaji ba shi sa da wannan ar-rahim din zai baka rahama, zai jin kanka, zai baka aljanna. Sai ce shi kuma wannan mala'ika an samu wannan suna ne saboda a mahaifar zai tsaya. Sai ya damƙi wannan mani ya rinka juya shi, ya rabbi nudu fatan, ya Allah yana mani sai kwana 40 sai ya canja ya baki wuli, yana yauki yana bashi bashi. Ya Allah alaƙatan ya koma gudan jini. Ya rabbi kwana 40 mawdugatan ya koma gudan tsoka. Allah mace ce ko namiji za ka yi, fari ne ko baki ko ja. Allah zai daɗe ko da wuri zai mutu, mai arziki ne ko talaka ne, ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, ila ilaha illallah. Ka san ba akwai aiki. Allah ya samu dace. Yasa an ka tsinci kan kana son Annabi Muhammadu, to dama kai ɗan aljanna ne. Wancan mala'ikan ka tsallake shi. To ka ji ba wannan tambayan mala'ika ne, mutum yana cikin mahaifa. Sannan Allah ya turo abu samuwar ruhi yana ɗan mai, yana ɗan wata 4, 40 uku nawa kenan? Wata 4, ba wata 4 kenan ba? 40 so uku, wata 4 misali, haka ne ko? To sai a turo mala'ika ya busa maka ruhi. To shi kenan kuma sai a mai da kai kamar kadangare. Wannan gudan tsokar sai Allah mai da ita kadangare ya jata nan hannu nan hannu, kafa ka sai ta nan ɗaya ta nan, farjin ka sai ya zama jelas. Sai Allah ya gama tsarawa, in mace ce kai ga yanda Allah zai ma, in namiji ne kai sai kuma fidda surarka. Sai Allah ya rankwasa kaka a mahaifa. Ka san aka aiki. Akwai tsinin maman mace ya shigo ta cikin mahaifar, sai a baka shi ta baki, sai ka rinka sha abin da ta sha ka sha abin da ta cika ci. Har yanzu haka ake yi saboda gwanin ta irin ta Allah. Duk wannan juye-juyen da zaka yi kana ciki, ka gane kafa ka tai haka, kanka ya leko haka ya kama. Ka ji san ana cewa suna naƙuda ko? To idan naƙuda ta zo, wannan kafar da take a ƙasa sai Allah ce ta dawo sama, kan ya koma ƙasa, haka ake fitowa haka.
La ilaha illallah.
In ka fito ta kafa an samu matsala, amma mun sai mu ga da ya fito ta kafa a mu samun sauƙi. Eh wallahi ba sauƙi, ta ka ake duk kowa kaga ayan fata in ka ji an ce hannu ya fito to an samu matsala. Haka kaga nan yana nan, nan yana nan, haka zai kutso, wata ta shiɗe, wata ta suma, wata kashi, wata fitsari tana faɗi ana riƙe ta. Sannan sai ya sauka sulub.
Sai ta ji kamar an zare mata wata musifa. Sai kuma ta kalle ka, sai ta ɗaga ƙafarka ta gane mace ce ko namiji ce, haka suke.
La ilaha illallah.
Hankalin ta dokanta. To kuma shi na sai jini ya yanke mata. Sai faya. Mahaifa ta ci sa to taron ta bata sa ba ta zauna a ciki. Wata sai a samu taɓarya sai a ce buɗe bakin ki a tura.
La ilaha illallah.
Dan ya fito. Haka suke, ka tambayi matan. Ka san ni da na karanci ungozo. Na karanci ungozo da haka ake yi. Me yasa bin iyaye zama dole kai musu biyayya, musamman uwa dole ka tausaya mata ka bi ta, in ka ji halin ta shiga akan ka wallahi sai kai mamaki. To ka ji fa inda suke yi fa. Wata kuma sannan sai a samu maganin nika kamar kalkashi haka, sai a kwaɓa shi, sai a rubuta yakkaruju min bayni sulbi wa tara'ib kafa 21, sai a wanke ko a tofa a cikin ƙarƙashin mai santsi, sai a bata ta sha, za ta yi yunƙurin amai, in kuma ya dira kawai ɗan zai biyo shi ne sulub sai ya fita. Wata ma kuma tana naƙuda ke bata ƙarƙashin da shi wannan yakkaruju min bayni sulbi wa tara'ib kafa 21, a tofa a ruwan ko kuma a rubuta a wanke a zuba a ƙarƙashin, a kwaba a kwaba kawai a ce ki daure ki sha. In ta sha ɗan ko abu yake wannan ƙarƙashin yana zama sai ya zama guda ita silib silib. To da ya ƙofa ta ƙofar da zai fita kawai sai waje. To kaji yanda ake. To kaga dole a tsaya ko? To kaga mu mun san da abin da Allah ya kirkire mu, ko ba haka ba? Sannan su rubuta su ce zai sakan ɗaya ko awa ɗaya ko zai daɗe a duniya, duk su rubuta maka akan goshinka, sai a manna maka nan. Shi yasa mala'ika Azra'ilu kana fitowa sai ya kalle ka, in za ka daɗe ya san ranar da lokacin. Eh, Allah ya samu dace. To kaji, amin. To shi yasa kowane abu Allah ya tsara shi. Wa kullu shay'in asainahu kitaba. Allah ce komai mun tsara shi ne kitaba a rubuce, komai a rubuce yake. Na'am.
ضده الجهل.
Kishiyar ilimi shine a ce jahilci, ga wani abu da Allah bai san shi ba, babu shi. To ai shi kirkiri abun ya ajiye shi a ɓoye yake, shi Allah ne ɓoye shi, a fili yake Allah ne bayyanar da shi. To meye Allah bai san shi ba? Babu shi. An gane? To ka ji tsarin Allah. Shi yasa aka ce al'ilmu, shi ilimi, al'ilmu inda lillahi, ilimi kaf ina wajen Allah. Sai wanda ya wani. Me yasa Annabi Musa dan Imrana ya ga yana zance da Allah, yana da kimiya'u. Annabi Musa an yi baka wani abun a cikin Attaura akwai wasu abubuwa. Eh, amma
Allah ƙara
eh, ba a so a yi su kai tsaye.
cikin yaya.
A Attaura ne ana sai da ita a kasuwa. An gane? Sura sura ce. Kuma za ka ga tana kamaci wani lokacin ta ɗauko kama ya Ƙur'ani sai ta kauce. Saboda haka akwai kowane sura ɗaya akwai wani baƙi da ake cira, sai a haɗa su gu ɗaya. In aka haɗa su gu ɗaya, manomi ko noman me idan ma yayi wasa a noman sai ya juye ya zame ma kuɗi.
La ilaha illallah.
Shi ya bai Ƙaruna ya zama mai kuɗi. Ilimin kimiyya ne, kuma wani suna ne na Allah da yake tasarrafi da shi. Saboda haka idan aka baka wannan ka zo ka haɗa su ko kai wurdin su ko ka sha in baka da tsoro, to za ka yi arziki, arzikin da baka zaton za ka yi shi. In dai dala ce to za ka yi ta. To abin da ake so kar ta zama irin ta Ƙaruna. Shi ake tsoro. Shi sa wallahi ko ɗaukowa na ce wannan abun kai zama matsala. Kana zaman ka lafiya tare da manzo Allah, ka je ka kauce. Ka je Allah ka tabo ta matsala. Aka suke da Musa da Ƙaruna ayyayyai da shi ce. Ya ce shi dai ka taɓa ji an yi musu da annabi? Annabi ya ce na san abin da suka ce kai ka sani, to me ka sani akan annabi? Kaga babu. Kaga gashi to shine ake fitar da su wallahi. Sai a samu tsamiyar ƙasa. An san ta ko?
Na'am Shehu.
Tsamiyar ƙasa an san ta ko?
Sannan.
Ta ƙasa wata tana nan koriya, in ka ɗauke ta ka matse ma sai ka tsotse ta ka je ta tana tsami tsami.
Eh, na'am. Na'am na'am.
Ita wannan da ita ake haɗawa.
Ita Annabi Musa ya cira ya bashi. Eh, amma
Allah ƙara lafiya.
na ba da wannan ai kar a zo a samu matsala, amma ku in mun shiga ofis ne.
Ina godiya.
Wallahi kuwa mutum zai jarraba sai ya jarraba, amma yan matsalar da ake gudu ka a samu matsala. Kana bin Allah kuna tare, ka zo arziki ya kai arziki, ku hannun riga da Allah, Allah ka rabu da shi. Ai haka abin da yake faruwa ke isa wani abin Allah ya baka kawai ka gode mar da ibaka. Akwai wurdin da in ka ne in Allah yana so ya rinka zama da kai kullum ka neman wannan sai hana ka buƙatar da wuri. Kai tai ka rinka ganin kamar abin fa ba kyau, ka ci wurdin ka da ka maimaita Allah sai ka ji shiru. To Allah yana son ku rinka wannan zaman, kana zama gabansa kana ta faɗarsa. Na ce ba ina son ka kai haƙuri, akwai tanadin da ne maka, kuma kawai za Allah ka azurta kuɗi, kai kuma kuɗi kake roƙa Allah. To ka ji tsarin ba abin ba shi yasa dole ko babi ne na addu'a sai ka shige shi. Babin addu'a na roƙon Allah na kusanci da Allah kala huɗu ne. Akwai wanda da kai sai a baka, akwai wanda za a jinkirta ma, akwai wanda za a yafe ma zunubi da shi wannan, akwai wanda kuma Allah yana son ka zauna to ba zai sallame ka da wuri ba. To ka ji dalili. To kuma kaga mu da wurin muke Allah, to ai gaskiya ne ko ba haka ba? Ko adadi kai Allah Allah kake kan ka gama adadin, saboda su masu fitar da dubbuɗin shi maganin suna cewa kan ka kai ma in Allah zai iya biya ma buƙata. To kai kuma zuciyarka ta tafi kan wannan. Eh, to ka ji dalili. Allah ya samu dace. Yawa, to shine ba wani abu wanda Allah bai san da shi, komai Allah ya san da shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ce da Allah haka kawai fa, ya ce ya rabbi yanzu a duniya akwai mai ilimi na? Haka ya ce da Allah a cikin munajatu Musa. Sai Allah ya ce akwai. Sai ya ce masa ka tafi Bahraini, idan ka je za ka tadda wani ruwa, ka shiga ruwan, akwai wani bawan mu a wannan ruwan, wannan bawan namu kai alaƙa da shi, mun sanar da shi abin da kai baka san shi ba, kuma ma zargi ake annabi ne ba ya ce ma fa'altu an amri, haka ya faɗa a cikin suratul qala. Shi wannan da ake haddur din, shi haddur sunansa Buliya, asalin sunansa kenan, dan sarauta ne, tarihinsa yana da tsawo ne, na taɓa yin tarihinsa. Tsintarsa aka yi akan kotu ko koriyar ciyawa ta dandamalin ruwa, kuma wanda ya tsince shi babansa ne. Kaji ba? Ai na ce kissa tana da tsawo ne, sai ake ce ma haddar wanda aka same shi akan koren abu sai ake kiransa da haddar kore, koren abu ba sai aka manna mashi kawai. Ka gane ai? Eh, to kaji yanda shi ne, amma sunansa da babansa ya ga ya sa masa Buliya, shine sunansa Buliya sunansa. Yawwa, to kaga a nan Annabi Musa ne yake tambaya Allah akwai mai iliminsa, wa kullu zi ilmun fawqahu alimun, haka Allah ya ce duk wani masani Allah ya ce mun yi wani kansa.
فوق هو عليم.
To shi kuma sai ce duk duniya akwai mai saninsa, saboda yana ganin duk duniya ba mai cewa Allah ya ce na an Musa mai sai shi. Ka san kwai an bashi matsayi, wannan matsayin ne ya ja shi. Shine sai ya ɗauki Yusha'u wani yaron sai ya ce kai Yusha'u, ya ce na'am. Sannan annabi Yusha'u ba annabi ba ne, matashi ne haka, yana buɗa taura ya ɗan karanta, Musa ya zo ya bashi, kaga ya zama yaronsa. Sai ya ɗauko wani fankon kifi, an san fanko ai, irin mai faɗin nan wanda ake ce masa kura, an gane. Annabi Musa ya gasa shi, sai ga Jibril ya zo. Allah ce to in kun je inda kifin nan ya faɗa nan ne wajen. To Jibril daci za mu ci a kuci man, amma ka kuci kan da kayas, amma komai ku ci a jikinsa. Ba keke ne ba, ƙato sosai.
La ilaha illallah.
Aka sa shi a jaka, Yusha'u ya saba shi a wuya. Suna tafiya an ji wani go, Annabi Musa ce kai ɗauko kifin nan, tunda an ce mu ci dai ka a ci kan da ƙayas. Irin ƙazaran tsokan nan sala sala ina ci Annabi Musa, shi ma Yusha'u ina ci, suka ci. Sandarsa i girgiza ta ba da ruwa suka sha.
La ilaha illallah.
Shi Annabi Musa. Ai abu tara take fitarwa sanda Annabi Musa. Suka ci gaba da tafiya, aka kuma jin yunwa, ya sake karɓa ko suka kuma ci, sai da aka je daidai gun ruwan. Annabi Musa sai ya bacci, Yusha'u ya bacci, sai wannan kifin ya daki koma ya daki wannan, a'a, wannan ya sunanta?
Teku.
A'a, jakas. Eh, ka gane ko? Da idaka sai Yusha'u ya buɗe ido haka. Sai ga kifin zar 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 ya fito ya faɗa cikin ruwa ya tafiyarsa. Kaga ya ga gun shi Yusha'u, sai Allah ya mantar da shi. Suka ta suka gaba sun je wani gun, Annabi Musa ce kai ɗauko kifin ne, ce ah ya annabin Allah, ai gun nan da muka zauna mantawa na yi. Sai kifin ya fito ya faɗa, ya ce ai nan muke nema, mu je ka nuna gun. Yana zuwa sai ga ƙofar kifin sirga ta nan ta cikin ruwan ta ya buɗa ma shi kifin. Sai ce da shi kai koma gida, ka je ku ci gaba da kai da Annabi Haruna da Ƙaruna, sannan bai kafirce ba. Ku je ku ci gaba da wa'azi da bani Isra'ila. Shi kuma i shiga ta wajen, sai da i shiga ta cikin wannan ƙofa sai ga nan ya zama kamar kankara, nan kankara, ina tafiya cikin ruwan amma yashi yake taka. Kuma i shige ruwan i haka iga ruwa a samansa, nan ruwa nan ruwa, ga kuma hanya ta to kuma ƙasa yashi yake ta, amma an ɗaga man ruwan haka sama. Shi Annabi Musa yana gangara sai ta da wata da'ira. Ita da shi annabi Haddad din haka akan butsu akan ruwa. Sai ce salamu alaikum, sai yaron shi Haddar din sai ce ka ji wani jahili.
Allah ƙara lafiya.
Aka fara biyan sa ana Annabi Musa ji karab a kunnensa, ɗalibin ɗalibin ɗalibinsa ya ce ma jahili. Dan Allah ya nuna ma duk sanin da kai kakkace kafi kowa. Akwai wani a gabanka, ba hakan tafiya take ba. Sai Haddar ce kai ka san wannan mai zance da Allah ne ba. Marhaban bika ya Musa, sannan ka da zuwa. Sai ce ka yi haƙuri, wa'annan ba su san ka ba. Ce a ba komai. Sai ce ya aka yi? Sai ce eh Allah ne ya ce za mu yi tafiya da kai. Sai ce za ka iya? Ce Allah ne turin ce na sani. To shi arifi ne, shi Haddar, shi kuma wannan mahajubi ne. Tafiyar za ta yi? To har yanzu haka take. Da masanin Allah a fili da ɓoye, da masaninsa a fili kawai, tafiyar su ba ta yi ba. Kuna yi dama za ta ɓaci. To ai za ka yi abin da ya ce.
Allah ƙara lafiya.
Sai ba kafiri ko ga ma wata magana. Kai kuma akwai ilimin da Allah ya sanar da kai bai san duk karatun sa an bai da ilimin ma'arifa bai san komai ba. Saboda sai ka santa ai. In baka santa ba kaga ai akwai wani abu. Wannan fa mai zance da Allah ne kuma an saukar mar da attaura. Ɗaya ta yake wa'azi. Amma kaga almajirin almajirinsa ya ce wani jahili ya sallama ana karatu bai san ana karatu ba a sallama ba. Kaga an fara biyan sa a nan da wancan magana kuma ya ji. Sai da ya kamo hannun sabar suka fito sai ya ce to ba za ka iya tafiya da ni ba. Sai ya ce zan iya tafiya da kai mana, Allah ne da kansa ya ce in zo mai tafiya da kai in ƙarar da iliminka. Sai ce ilimin na wani iri ne. Musa ina da sanin baɗini, kai kana da sanin zahiri. Sai ce kamar ya baɗini? Ya ce yanzu ku biyu ka to ai. Ya ce eh ƙwarai kuwa. Ya ce kun ci kifi sau biyu a hanya. Ya ce eh. Ya ce kifin ne nuna muku nan? Ya ce eh. Dama Allah ya gaya ma. Ya ce ai shi na gaya maka. Ce na san abin da kai ba za ka san shi ba. To kaga kai ya zo ya gaya ma wannan. Kaga ai kaga shi abunsa shi Hadir an yage ma hijabin ganin waya. In fai ganka ya san kai dan wuta ne ko dan aljanna ko mutum ne. Ba dan ma Allah ne yake faɗa ba Qur'ani sa za ce ƙarya ne. Ba ka za ce ba ƙaryata za a yi. Sai abun za ka ji ne wani iri. Ya za a yi ka san ni dan wuta ne ko dan aljanna? Sai ka ce ba ka ba ne. To Alqur'ani ne ya faɗa cikin ƙala. Da suka zo bakin ruwan annabi Hadir ice to in mun tafiya da kai karfa ka ringa tambaya ta. Sai ce to kaga bai Musa ba. Sai wani tsuntsu izo sai warci ruwa. Sai Hadir ce wannan kifin ya ɗebi ruwa da bakinsa me yake nufi? Sai Musa ce a shi ruwa yake ji. Ya sha ruwa. Sai ce a ba haka yake nufi ba. Ilimin da Allah ya baka da wannan ibani da wannan ya sake shi a yanzu har zuwa tashin alkiyama bai fi kamar kwatankwacin da wannan tsuntsun ya ɗebi ɗan ruwan nan a bakinsa ba, ilimin ya bar shi a gun Allah shi ya san shi. To ka kalli fa duk ilimin mala'iku da annaba kaf bai fi ɗan wannan na bakin tsuntsun ba, ilimin yana gun Allah a ji. To a zai san Allah kuwa? Haka ga ba zai ba. Haka shi kuma ma sai ce ruwa ya sha. To ai shi ruwa ya ga ya ɗiba a bakinsa. Shi kuma a ma'arifarsa akwai abin da aka nuna masa. Allah ya samu dace. Eh, kissa tana da tsawo. Na'am, eh.
Sai aka kawo gwanja.
To masha Allah.